Wannan shine abin da ya kamata kullum a gaya wa mutane. Maganar a ce za a ji tsoro ba za a faɗi gaskiya ba, ƙur'ani kullum muna karanta shi, kullum kamar yau aka saukar da shi. Ubangiji ya ce wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu labarin Annabi Nuhu: "Watlu alaihim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala Allahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qudu alayya wa la tunzirun." Wannan tahaddin wajibi ne ga dukkanin musulmi. Abin da ya kamata a faɗa ya zama wajibi a faɗa, a sauke amana a faɗa. Idan akwai wanda yake gani zai iya yin wani abu a yi a kai, ya yi, ko menene ya yi. Duk wanda yake gani idan an faɗi kalmar Allah, an faɗi gaskiya, yana da wani abin da zai aikata a kan mutum, ya aikata. Wannan ita ce ƙa'ida a Ƙur'ani, kuma ba ta tashi ba.
Mai jiya ta yi bare kuma yau, Ɗan Lamiɗo sarkin Kano. Kaya da Allah da Annabi, ba sharrin da zai zo maka.
Mai jiya ta yi bare kuma yau, Ɗan Lamiɗo sarkin Kano. Kaya ado da Allah da Annabi, ba sharrin da zai zo maka.
Mai jiya ta yi bare kuma yau, Ɗan Lamiɗo sarkin Kano. Kaya da Allah da Annabi, ba sharrin da zai zo maka.
إخوة الإيمان، قد مر بنا معاشر المسلمين في هذه المدينة، حرسها الله من كيد الماكرين وبغي المعتدين، يوم عصيب، يوم هجم على المسلمين بالقنابل والرشاشات وهم قائمون مستقبل لقبلة الله